Sai a sa shi a nan, shine yadda mutum ya zauna zai yi wannan, amma ya fita can sosai. Volume ɗin yayi? Mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, haske al'umma. Mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Litinin, 8 ga watan Yulin shekarar 2024. Shirin da a kodayaushe a kuma bisa al'ada yake zakulo masoya wasanni saya labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana za mu kalli shirye-shiryen da tawagar ƙasa Najeriya take yi na tunkarar gasar guje-guje tsalle-tsalle ta Olympics da birnin Paris zai karɓi bakunci, inda kai tsaye ministan wasanni Sanata John Owan Enoh ya bayyana cewa biyo bayan ingantaccen shirin da suka yana da yaƙinin tawagar ƙasa Najeriya za su kammala a mataki mai kyau a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa, inda ya bayyana wasu shirye-shirye da tawagogi mabambanta suke yi na ɗaukan horo na musamman a sansanoninsu mabambanta, yayin da wasu ma dai suna ƙasashen ƙetare, duka dai domin zama cikin shiri na tunkarar waccan gasa da nan da 'yan makonni ƙalilan za a fara ta a wannan watan Yuli na shekarar nan da muke ciki. Mu je ga fagen wasan jifa mai dogon zango. 'Yar wasa Chioma Onwuekwere ta bayyana jin daɗinta biyo bayan damar da aka bata na wakiltar ƙasa Najeriya a fagen wancan wasa, wanda ta ce biyo bayan gaza taka rawar gani da ta yi a gasar wasanni ta nahiyar Afirka da birnin Douala ƙasar kamar karɓi baƙunci, ba taɓa tsammani za a bata damar ganin ta wakilci Najeriya ba a fagen wancan wasa. Kazalika ma dai daga sansanin tawagar ƙasa Najeriya a fagen wasan ta mola aji na mata Super Falcons, su ma dai a jiya Lahadi suka fara ɗaukan sansanin horo, suka fara a wato a ɗaukan horo na musamman a sansanin su da ke birnin Sevilla na ƙasar Spaniya, ƙarshen jagoranci mai horaswa Randy Waldrum. Idan muka je ga sansanin ƙungiyoyinmu da ke fafatawa gasar PFL mai daraja ta farko, a gobe Talata ake sa rai tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta dawo fagen ɗaukan horo, musamman ma sabuwar sanarwa da ya fito ya bayyana cewa kafatanin 'yan wasannin da suka jagoranci ƙungiya a kakar wasan da ta shuɗe ana buƙatar da wasu sansanin ɗaukan horo na Kano Pillars a filin wasa na Sani Abacha a wayewar safiyar gobe Talata, a wato 9 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. A gefe guda ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers ta bayyana cewa a gobe Talata ita ma za ta dawo sansanin ɗaukan horo na tunkarar gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta farko. Ta kuma bayyana cewa dai ta riƙe 'yan wasanni 22 cikin waɗanda ta yi aiki da su a kakar wasan da ta shuɗe, yayin da ta sallama wasu 'yan wasannin domin ganin sun lalabi sababbin ƙungiyoyi. Ana ma dai manaja na ƙungiyar ya bayyana sababbin 'yan wasan da ƙungiyar ta ɗauka ana sa rai za su bar tsofaffin a gobe a sansanin ɗaukan horonsu. Sun kuma bayyana jerin 'yan wasanni guda 22 wanda ƙungiyar ta riƙe domin ci gaba da aiki da su a shirye-shiryen tunkarar ƙalubalen ke gabanta na gasar zakarin nahiyar Turai a Afirka a gafarce mai daraja ta farko da kuma gasar PFL ke suke yunƙurin ganin sun kare kambunsu da zarar an shiga kakar wasa sabuwa. A nahiyar Turai ma dai akwai labaran da muka ciro masu sauraron da sansanin ƙungiyoyi. Za mu kalli kalamai da suka fito daga bakin Roberto De Zerbi, sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympique Marseille, wanda ya ce guda daga cikin aniyar da kudura shine ganin kawo ƙarshen mamaye gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ta yi, wanda ya ce wannan na daga cikin batutuwan da zai sanya a gaba wajen ganin ya kawo ƙungiyar ƙwallon kafan ta Paris Saint-Germain tsaiko a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Fagen zawarcin 'yan wasanni ma dai akwai labaruka da ɗumi su da suka ishi wannan teburi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Riccardo Calafiori ana sa rai a wannan mako ne za a kammala cimma matsaya tsakanin a wato ƙungiyar ta Bologna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kana ma dai hukumomin ƙungiyar ta Arsenal sun ayyana mai tsaron Wolverhampton Wanderers a matsayin wanda za su kawo domin ya maye gurbin Aaron Ramsdale da shi ma dai ake ci gaba da alaƙanta shi Da barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din. An gabatar da ɗan wasa Michael Olise a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Olise, jim kaɗan bayan rattaba kwantiragin shekaru 5 a ƙungiyar, ya bayyana dalilinsa da kai tsaye yake aminta da wasu ƙungiyoyi daga gasar Premier ta ƙasar Ingila da suka nuna sha'awar ganin sun yi aiki da shi, kuma ya aminta ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na tsawon kwantiragin shekara 5 da ya rattaba hannu. Manchester United ma dai sun shaida wa Casemiro cewa baya daga cikin tsarin 'yan wasan da za su wakilci ƙungiyar ta Manchester United a sabon kakar wasan da aka shiga, inda suka ce ƙofa buɗe take na ya aminta da zawarci da yake samu, musamman ma daga ƙungiyoyi da suke fafatawa a gasar ɗin ƙasar Saudiya. Al Nassr an tabbata ita ce kan gaba na zawarcin ɗan wasa Casemiro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Waɗannan da masu ƙarin labarai na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri mai matuƙar farin jinin gaske, wanda ni Abubakar Sadiku zan ja akalar gabatarwa. Ɗakin namu a cike yake a matakin fashin baki, Malam Ashir Gidan Tudu, Ali Umar Adam da kuma Malam Nura Akarami Taroni, dukkanin su sun shirya tsaf wajen ganin sun faɗa labaran da muka zakulo muku sahihai a fagen fashin baki tare da sharhi. To barin fara da kai, Malam Nura, baka da wannan lokaci, ayiwa masu sauraron musallama.
To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun shiga sabuwar shekara lafiya.
To alhamdulillah, Malam Aliyu, ayyuwa masu sauraron musallama.
To masha Allah jama'a, assalamu alaikum.
To Malam Ashir Gidan Tudu, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To agogon mu kaɗawa yake yi ƙarfe 11:08 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda ya zo da ƙarfe 10:08 agogon GMT da ƙasar Ghana. Sa guda dai za mu shafe a wannan teburi na wasanni mun shaida muku kaɗan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa a mataki na somin taɓi. Akwai wasu ƙarin labaran ma dai a sahihai a matakai daban-daban da za mu ƙara shaida muku, kana ma dai mu ji mahangar malaman fashin baƙin namu duka dai a wannan rana ta Litinin, 8 ga watan Yulin shekarar 2024. Bari mu kalli labari na farko, kalamai daga ministan wasanni na tarayyar Najeriya, Sanata John Owan Enoh, wanda ya bayyana cewa a ma'aikatar wasanni da ta kammala shiri, illa iyaka abin da ba a rasa ba wajen ganin ƙasa Najeriya ta fara da kafar dama tare da kammalawa a mataki mai kyau da samun lambobin yabo a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da birnin Paris zai karɓi bakunci, wanda ya ce tuni ma da suke aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin wasanni mabambanta da ke faɗin tarayyar ƙasar nan da kuma kwamitin a shirya gasar Olympic ɗin daga matakin ƙasa Najeriya, wanda a turanci ake wa lakabi da Nigerian Olympic Committee. Ya bayyana hakan ne a ganawar da yake da manema labarai, wanda ya tabbatar da cewa kawo yanzu, bisa ga yadda yake ganin abubuwa suke tafiya, yana da yaƙini da kuma kyakkyawan zaton Najeriya za ta kammala a mataki mai kyau da zarar an shiga waccan gasa. Ya bayyana irin shirye-shiryen da kuma gudunmuwar da suke baiwa hukumomi da kuma tawagogin ƙasa Najeriya a mabambantan wasanni baya, inda ya ce kawo yanzu tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya aji na mata a fagen wasan tamola, Super Falcons, suna ƙasar Sifaniya, inda za a killace su na tsawon makonni guda 2 domin fafata wasannin sada zumunci mabambanta wajen ganin sun kasance a mataki na shiri domin tunkarar waccan gasa a can birnin Paris. Kazalika ma dai ya bayyana cewa tawagar ƙungiyar wasan ƙwallon kwando aji na mata su ma ba a bar su a baya ba a cikin jerin waɗanda aka killace su a ƙasashen ƙetare domin ɗorawa a mataki na shiri na tunkarar waccan gasa. Ya bayyana cewa suna ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatoci mabambanta wanda dai suke ba da gudunmawa, tare da bayyana irin shirye-shirye da kuma tsarukan da za a bi domin ganin Najeriya ta kammala a mataki mai kyau. Ya yi kuma amfani da waccan dama wajen yabawa lamba ɗaya shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa ga gudunmawa da yake baiwa ma'aikatarsa da kuma yunƙurinsa wajen ganin an bunƙasa al'amuran wasanni tun daga tushe. To kazalika wani labari ma dai da kai tsaye a iya ɗorawa da wancan na farko, kalamai daga bakin shi ministan wasanni na ƙasa, Sanata John Owan Enoh. Za mu je ga birnin Sevilla ƙasar a wato Spaniya, birnin da a iya cewa tawagar ƙasa Najeriya aji na mata Super Falcons da za su wakilci Najeriya a fagen wasan tambola mataki na mata a can birnin Paris ɗin, wanda tun a jiya Lahadi bayan dira birnin na Sevilla ƙasar Spaniya da suka yi a ranar Juma'a, to a jiya Lahadi sun ɗauki atisayensu na farko, duka dai domin zama cikin shiri na tunkarar ƙalubalen da ke gaban su. Randy Waldrum shine mai horar su da ya jagoranci horar da tawagar 'yan wasannin, wanda dama dai tun a baya shine ke jan akalar horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa aji na mata. Akwai wasan sada zumunci da tawagar za su yi da ƙasar Canada a ranar Laraba 17 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki.
Kana ma dai bayan 'yan kwanaki za su dangana ga barin birnin na Sevilla zuwa birnin Paris domin ɗorawa a shirye-shiryen ganin sun fara wasanni mataki rukuni-rukuni a fagen wasan tamola a gasar guje-guje tsalle-tsalle ta duniya, Olympics kenan a turanci. To, Super Falcons ɗin dai a kai tsaye sun kasance a rukuni mai zafin gaske, kuma rukunin da suka tsinci kansa shine rukuni na ca da ya haɗar da ƙasar Sifaniya, ƙasar Japan da kuma ƙasar Faransa. Wasu Super Falcons dai a yankin nahiyar Afirka sun samu nasarar tafiya da gasar cin kofin nahiyar Afirka sau tara a tarihi. Babu wata ƙungiya kuma da ke makamancin wancan tarihi, musamman ma a yankinmu na Afirka. Wasan farko dai kai tsaye a birnin Bordeaux a ranar 25 ga watan Yuli. Ƙasa Najeriya za ta fara wasanta na farko da ƙasar Brazil, inda kai tsaye baya ga a wasan farko da ƙasar Brazil, kwanaki 3 za su kecire da ƙasar Sifaniya, yayin da za su kammala wasansa na ƙarshe a ranar 31 ga watan Yulin shekaran nan da muke ciki. Malam Ashir Gidan Tudu.
Eh to, gaskiya na yadda da wannan shirye-shirye da minista ya ambata, amma dai ɗan abin da muke hange shine kamar fage na wasan ƙwallon kwando aji na mata, kaga su ƙasar wato Jamus suka tafi wasannin share fage da za su, wanda kuma kaga suna rukuni ɗaya da irin su ƙasar Faransa da ƙasar Canada wanda da za su fafata wasa. Amma idan ka kalli irin wasannin sada zumunci sai kaga ana ɗauko wasu ƙasashen wanda ba su da alaƙa da waɗancan da za a yi a cikin wasannin rukuni-rukuni. Haka zalika idan ka taho fage na wasan Super Falcon ɗin nan, su ma ga shi ga rukunin su na ca, ga da ƙungiyoyin da irin su Brazil da za su fafata. Amma kaga duk da wannan shi abu mai kyau ne, ƙasar Canada kusan yankin su ɗaya, to wannan zai taimaka wa gaskiya wannan tawagar. Duk da wasu 'yan wasanni musamman fage na wasan tsere da sauransu duk suna Najeriya ba su tashi ba, wanda bai fi saura makonni 2 ba, 26 ga wannan watan za a riga a fara. Wannan shirye-shirye ne gaskiya masu kyau, kuma fatan da muke shine Najeriya kamar shekarar 2020 a Tokyo irin nasarori da aka samu da sarƙoƙin yabo shine a wannan gasa ta Olympic a samu, wanda da yawa daga cikin masoya Najeriya gani suke kamar wasannin ba shi da wani abu duba da ba fage na wasan ƙwallo a na kafa kenan. Amma dai gaskiya wata dama ce ga 'yan wasannin Najeriya a matakai daban-daban da za su daga tutar Najeriya a samu abin da a da ba mu da shi, ko kuma ƙoƙarin da Najeriya ba ta yi a ce ana yi, musamman a fagen nan na wasan guje-guje da tsalle-tsalle. Kullum kuma kowace ƙasa wasu suna cewa kullum 'yan wasannin Najeriya matakai ne guda ɗaya ake gayyata. Sai na duba ƙasar Faransa da ƙasar Mexico, da yawa 'yan wasannin su da suka je a shekarar 2020 su ne dai aka ƙara dawowa da su. Gaskiya irin wannan wasannin da yawa wani lokacin ba a samun kullum a dinga samun wasu 'yan wasanni sababbin fuskoki suna fitowa. To wannan shine abin da ya kamata irin ƙasashen mu a yi, yaya za a yi wasu sababbin fuskoki su dinga ɗagowa irin waɗannan wasannin na Olympic, idan ba waɗannan, waɗannan su zo su mai gurbin su.
A gurguje, Malam Aliyu Umar Adam.
To gaskiya idan ka kalli yunkurin dama da ake ta yi bai wuce Sadiq a ce komai ya tafi daidai, musamman ɓangaren wakilci a kowane irin wasa. To kusan gaskiya kamar yadda take wakana, kaga ɓangaren ƙwallon ƙafa ne shi ma kuma za ka iya cewa wani naƙasu ne mai girma rashin ganin ita tawagar ƙasa Najeriya a wannan ɓangare. Sannan kuma za ka ga duk wasu Aji ɗauwa, eh, aji na maza, amma kaga aji na mata za su fafata kuma suna da abin da za su iya bayarwa, la'akari da irin ƙoƙari da kuma haɗin kai da kuma irin yanayi mai kyau da ƙungiyar take ciki a ɓangaren mata.
Aji na maza kenan.
Sannan kuma in ka kalla akwai tawagar jerin gwanon wasu wasannin da za ka iya ganin har zuwa yanzu ba su iya danganawa da sun kammala zuwa wannan waje ba, ko in ce wannan ƙasa na gaɓar wakilci. Babu shakka gaskiya dai ƙalubalen bai wuce lalle lalle ya kasance duk wani abu da za a iya samar a samar da shi kamun a ce lokaci ya riga ya ƙure, saboda idan kai shiri mai kyau tun da wuri to babu shakka ba abin mamaki ba ne ka iya ganin abin da kake buƙata.
To, Sanata John Owan Enoh ya bayyana cewa suna aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin wasanni mabambanta da kuma shi babban kwamiti na wato bibiyar shirya waccan gasa daga matakin ƙasa Najeriya, Nigerian Olympic Committee, duka dai domin ganin an haifi ɗa mai ido kuma ƙasa Najeriya ta fara tare da kammalawa a mataki mai kyau.
To Sadiq, sai dai mai fatan cewa abin da shi ya faɗa ɗin ya zama gaskiya. Kullum kowane shugaban ya zo abin da yake faɗa kenan. Amma matsalolin shine bayan an kammala irin wannan wasannin sai ka ga wasu abubuwa suna biyo baya. Ko shi Waldrum ɗin nan kaga da ya je gasar cin kofin duniya, Bayan an kammala, kaga an ɗan samu takun saƙa da shi. 'Yan wasan ma an samu takun saƙa, ina aka je ina aka dawo. So bayan an kammala gasanni a Najeriya, sai ka dinga jin cewa 'yan wasa, ɗan abin da za a ba ɗan wasan nan na shan ruwa, sai ka ji ana ya makale a nan, har yanzu ba a yi kaza ba. So irin wannan, amma duk gasa an za a tafi, kowane shugaba yana fitowa ya ce an kammala dukkan shirye, za a je a dawo lafiya. So fatan mu dai kawai kar a sami irin waɗancan, ya zama cewa a matsayin mu na Najeriya ana samun ci gaba. Dan abin da mutanen nan za a ba su, ni gan nake bai kai abubuwan da ƙungiyoyinsu za a ba su ba. To me yasa ba za a ba su ba? Kuma ƙarfin gwiwa za a ƙara wa mutum. Na faɗa cewa Najeriya duk gasar da suka je suna matuƙar ƙoƙari a Afirka. Za ga in ba zo na ɗaya na biyu, sai ka gansu a na uku. So ɗan irin wannan yana ƙara ƙarfin gwiwa. Sannan kuma mu na ƙasa ne a harkokin wasanni, a dinga samun duk sanda aka je gasa aka dawo matsala, sai an samu irin ta kuɗi, ta ɗan biyan 'yan wasa, sai an sami irin wannan. So fatan mu abin da ya faɗa ɗin ya zama gaske cewa an kammala shirye-shirye.
To bari mu je ga wato batu na gaba, musamman ma a dama da aka ƙara baiwa 'yar wasa Chioma Onyekwere, musamman a fagen wasan jifa mai dogon zango, wanda a turanci ake wa lakabi da discus thrower. 'Yar wasa Chioma dai ta bayyana farin cikin ta biyo bayan dama da aka ƙara bata na wakiltar ƙasa Najeriya a gasar wasanni na Olympics kenan karo na uku. Duk da cewa dai a shekarar 2024 da muke ciki an fafata gasar wasanni ta yankin nahiyar Afirka, wanda a turanci ake wa lakabi da 2024 African Athletic Championship, da birnin Duwalan ƙasar kamar ya karɓi bakunci. 'Yar wasa dai Chioma Onyekwere ba ta taka rawar gani ba, amma da ce a duk da hakan ƙasa Najeriya ta yarda da gudunmawar da ta bayar a baya, kuma an damƙa mata damar wakiltar Najeriya a fagen wancan wasa na jifa, amma fa mai dogon zango. Ta bayyana cewa a tarihi dai wannan shine karo na uku da za ta wakilci ƙasa Najeriya a gasar Olympics ta wato duniya, wanda a baya ma dai ta wakilci Najeriya sau biyu, ga birnin Paris zai kasance na uku a matsayin a gasar da ta wakilci Najeriya a mataki na Olympics. A bayan gasar da birnin Tokyo a shekarar 2020 ya karɓi bakunci, 'yar wasan dai bata ƙara wakiltar Najeriya a wata babbar gasa ba a mataki na duniya, sai damar da aka bata a wannan karan da za ta wakilci Najeriya karo na uku a mataki na Olympics a fagen wasan jifa mai dogon zango.
To gaskiya na ɗan kusan fara wannan batu shine ƙalubalen da ake fuskanta. Kuma idan yanzu ka ce ka cire wannan 'yar wasa Chioma duba da bata yi ƙoƙari a gasar cin kofin nahiyar Afirka ba, to ya za a yi ka ɗauki wata a ƙurarren wannan lokaci da ake yawan samu a kodayaushe a Najeriya? Idan za a tafi wata gasa za ka ga a ƙurarren lokaci ake fara shiri, kuma idan an je an dawo an yi rashin nasara ko an samu nasara, ba a zaunawa kwamitin da kamar yanzu misali wannan kwamitin da yake lura da harkokin wasan Olympic. To kamata idan an je an dawo sai a kula wacce matsala aka samu, wacce nasara aka samu, sai a tunkari wata shekarar. Kafin wannan shekarar an yi gyare-gyaren da ya kamata, amma ba za a ƙara tashin zancen ba sai wata shekarar ta zagayo ko kuma wani lokacin ya zagayo da za a tafi wata gasar, sai a kama ya za a yi, ya za a yi a magance wannan abu. Wannan ba zai taɓa taimakawa gaskiya tsarin ba. Tsarin shine cewa a dinga fitar da rahotanni ko kuma a dinga zama da su hukumomin da suke da alaka da abin da minista cewar shekarar ta gabata ga nasarar da aka samu, shekarar nan kuma da za mu shiga ga abin da muke so mu cimma. Wannan shi kaɗai ne gaskiya zai sa a samu nasarar da ake so. Amma wannan 'yar wasa sai dai mu mata fatan alkhairi. Kuma ni a gani na abin da yasa dole ne ya sa aka ƙara bata wannan tikitin, saboda irin waɗannan 'yan wasanni idan ka zo wasan gudu na zagaye na huɗu irin su Tobi, dole su zaka ba, sai dai idan matsala suka samu, tunda kaga a baya baya an same ta da matsaloli wanda dole a nan ne aka haƙura. Amma yanzu kaga ita ma tana ɗaya daga cikin 'yan wasannin da aka bawa tikiti. Yanzu idan ka dawo fage na wasan ƙwallon teburi, idan ka cire Haruna Kadiri, ba wani babban ɗan wasa da zaka ƙara bawa ka ce ya je ya wakilci Najeriya, sai dai idan wancan ɗan wasan ciwo ko kuma wata matsala. To wannan kullum shine abin da yake damun ƙasashen mu. To a nan ya kamata a ɗauka a gyara cewar wata shekarar sai mu duba mu ga 'yan wasannin da suka je Tokyo kusan yawanci su aka ƙara ba wakilci. To ya za a yi wata shekarar mu ga idan za a yi wani Olympic ɗin musamman, ko kuma mu tunkari shekarar 2027, kaga muna da shekaru kusan guda uku wanda ƙasar Turkey za ta karɓi bakonci, sai a yi dogon tsarin da za a samu matasan 'yan wasanni da za su daɗe suna ciyar da Najeriya gaba.
To iya abin da za mu iya ɗauka kenan dangane da shirye-shiryen da ƙasa Najeriya take yi na ganin ta tunkari gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya wanda ake wa lakabi da Olympics kenan Birnin Paris dai nan da 'yan makonni na ƙasar Faransa shine zai karɓi bakuncin waccan gasa. To bari mu gangara ga fagen wasan tamola, farawa da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars daga matakin jihar Kano, yayin da a gobe Talata ake sa rai ƙungiyar bayan hutu da tafi na tsawon makonni 2 za su dawo sansanin ɗaukan horo na tunkara sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a gasar NPFL a mai daraja ta farko. To a baya dai akwai raɗe-raɗi da bayanai wanda a iya cewa dai sakatariyar ƙungiyar ba su wallafa ba, ba kuma sanar ba, da ke cewa wato akwai wasu tsiraran 'yan wasanni da aka ce su ake buƙata su kasance a sansanin ɗaukan horon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Da dai a farko bayan ayyana makonni guda 2 a matsayi na hutu, a sakatariyar ƙungiyar ta ce 'yan wasannin da aka kira a wayar talho tangarahu su ake buƙatar kasancewarsu a wancan filin ɗaukan horo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Amma dai a bayan nan cikin 'yan kwanakin nan wani bayanai kuma a bincike da muka yi ya bayyana cewa an buƙaci duka tsofaffin 'yan wasannin ma da ƙungiyar ta yi aiki da su a kakar wasan da shuɗe su kasance a filin ɗan horon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da ke nan unguwar Ƙofar Mata, filin wasa na Sani Abacha kenan. Ta wayewar safiyar gobe dai kai tsaye ake sa rai kafatanin 'yan wasan da za su kasance a sansanin ɗaukan horo domin ɗorawa a matakin shiri. A gabar da har yanzu dai ba a san waye zai kasance mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ba. Shi ma dai a wannan mataki bayanai da dama suna ta isar wato wannan teburi, amma dai yunƙurinmu da burinmu shine samun sahihin labari da za mu shaida wa masu sauraron mu. Duk wasu jita-jita muna yunƙurin ganin dai mun ɗauke tunaninmu daga kai, amma dai bayanai da ayyana sunayen masu horarwa da daman gaske da wasu majiyoyi suke cewa kimanin masu horarwa 12 sun tura takardunsu kama daga matakin ƙasa da ƙasashen ƙetare, amma dai kai tsaye sakatariyar ƙungiyar ta Pillars bata fito ta ce ga iya adadin takardun masu horarwar da ke buƙatar ganin an ba su damar horar da ƙungiyar kaza suka wallafa ba, wanda da su za mu yi dogaro. Amma daga sakatariyar ƙungiyar babu tabbatacciyar maganar adadin masu horaswar da suka tura takardunsu domin sha'awar ganin an tabbatar da su a matsayin mai horarwa da kuma sauran mataimaka na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Kano Pillars. Sai dai masu majiyoyi da kowa dai in ya samu ɗan labari zai wallafa a shafin sa, wani ya ce ɗan masu horarwa 12, wani ya ce kaza, wani ya ce a gobe za a ayyana wani mai horarwa daga jiha kaza, ko kuma Usman Abdullah daga jihar Kano, ko kuma wani ko haka dai. Amma dai daga sakatariyar babu wata tabbataccen magana, ko kuma daga bakin mai magana da yayan ƙungiyar ta Kano Pillars babu wata tabbataccen magana adadin a wato lambobin masu da suka nuna sha'awar ganin kai tsaye an duba takardun nasu. Illa iyaka tabbatacciyar magana shine gobe ƙungiyar za ta dawo sansanin ɗaukan horo filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Ƙofar Mata.
Eh to gaskiya Sadiq, idan ka kalli yanayin yadda ƙungiyar take, ko kuma dama bisa al'ada a kowace iriyar gasa akan tafiya hutu bayan kammala gasar, da inda kuma za ga ƙungiya takan kalli cewar irin lam'o'i da matsalolin da ta iya fuskanta a kakar da ta wuce. To ta irin wannan ake iya gani kama da samun fara yin atisaye ma tukunna tsakanin 'yan wasa, wanda za kuma a tsarin da yake kamar yadda aka sani shine duk ɗan wasan da ya kasance ya zo ga kammala gasa a ƙungiyar, to ana da buƙatar shi a gan shi a cikin wannan ga a sabuwar kaka. Alal aƙalla akwai wani yanayi da watakila baya bayarwa wanda ake buƙata, wanda za a ga a bisa tsari wasu ƙungiyoyin sukan ɗauki ɗan wasa su bashi ma kwantiragi, za a iya cewa an bashi kwantiragi, ana sa rai sai wani lokaci mai zuwa akwai wanda ake sa rai yana wannan wajen, wala Allah ya iya adaba da shi ya koyi wani abu ga wannan ɗan wasan da ya zo ya tarar a wannan gurin. To za a ga in ka kalli ƙungiyoyinmu da dama na cikin gida, gaskiya ba su da wannan tsarin, wanda kuma gaskiya Sadiq na ƙas ne. Sannan kuma a ɓangaren yaɗa labarai ya kamata idan ka kalli ta kanta Kano Pillars, kamar akwai koma baya da za ka ga cewar ana ta raɗe raɗin abu kaza ne ba abu kaza ba ne, sai ka ga a tsakanin ma masu gudanarwa ana samun cin karo, wannan ya ce abu kaza, wannan ya ce abu kaza, wanda kuma ƙungiya kamar irin Pillars da irin takwarorinta ya zama musu wajibi saboda suna da magoya baya a cikin Kano da sassan Najeriya. To wani haƙƙi ne na musamman da kuma ƙara wa ƙungiyar martaba ganin cewar an tsaya kai da fata wajen ba da labaran da ya shafi ƙungiyar ba tare da an tsaya ana ta raɗe-raɗi ba.
A barin ji mahangar Malam Nura Akarami tare.
To, ni Sadiq sai dai in ƙara da cewa kamar an samu communication gap kenan. Ya kamata a ce kamar jami'an yaɗa labarai na ƙungiyar aƙalla ko da mako ɗaya ne su dinga sanar da cewa me yake faruwa a ƙungiyar.
Yanzu an tafi hutu har 'yan wasan za su dawo, amma ƙungiyar ba mai horarwa. Wanda kamata ya ce kafin ƙungiyar ta dawo.
Amma a cikin shirye-shiryen nan mu na wannan gida, ai mun shigo da mai magana da yawun ƙungiya wanda ya ayyana cewa har yanzu wa'adin da aka bayar a lokacin na wato ci gaba da karɓar takardu bai ƙare ba, kuma kaga har yanzu kaga ai komin yaya ai ya ƙara haske na irin shirin da
Eh, tun wancan wannan ya faɗa tun wancan kusan mako 2, ina jin tun 'yan wasan bai fi kwana 2 ko 3 da suka tafi hutu ba da aka tafi da shi, da aka kira shi yayi wannan bayanin.
A ya ɗan haura, ya ɗan haura.
Amma Sadiq, bana jin akwai ƙungiyar da take
Saboda a lokacin da suka tafi hutu ai sun ce adadin mako ko makonni kaza shine adadin da aka bayar na Na hutu makonni 2, sannan kuma daga wani lokaci zuwa lokaci kaza ƙofa a buɗe take na duk wani mai horarwa.
Na hutu.
To kaga tunda sun ba da wannan, babu kuma wani bayani da za su ƙara shigowa su ƙara cewa dangane da wani shiri. Mun ce mun ba da hutun sati 2, sai dai a jira sati 2, kuma daga mako rana kaza zuwa rana kaza shine lokacin da aka bayar na duk wani mai sha'awa ya zama sabon mai horarwa ya tura takardunsu. To kaga ai sai dai a jira kawai ranar da suka ayyana za a da sansani, babu wani kuma bayani da za su iya cewa, illa iyaka in sun gani wannan ra'ayinsu ne. Kawo yanzu masu horarwa takardu kaza mun sun ishe mu sakatariyar mu, wannan ra'ayinsu ne za su iya yi, in kuma ba su yi ba laifi ba ne.
Eh, abin da yasa nake faɗa, Sadiq, akwai ƙungiyoyin da ba su da masu horarwa, amma wani lokacin zaka ga suna fitowa su nuna cewa
Na. Eh, shine ai in an yi ba a yi laifi ba, in ba a yi ba ma ba a yi laifi ba.
Yawwa, masu horarwa kaza muke da su yanzu, watakila kuma za mu fara tantancewa zuwa lokaci kaza. Amma dai yanzu ga 'yan wasa sun dawo cikin fili, yanzu kowa abin da yake jira ya ga wane mai horarwa ne. Sannan kuma kullum
In ba a samu ba akwai mataimaka za su iya farawa kafin Na'am,
Eh, gaskiya ne. Amma dai abin da mu muke faɗa shine a yi abin a tsari, cewa in ka ɗau mai horarwa, me yasa ka ɗauke shi, wasu dalilai da abubuwa zai yi.
Eh, to ai a bari sai an ɗaukan ko in aka ɗaukan sai a san, sai su muji za su bari dalilan ko kuma ba za su faɗa ba.
Wannan, Sadiq, kamar muna ba da haske ne cewa ai an saba yi muna gani, Sadiq. Wasu abubuwan da yawa an saba yi muna gani, sai daga baya a zo a ce gashi.
Wai wannan kayan ba za a ɗan kyauta za ta zo ba a jira a gani.
Eh, a ai wannan duk ba yana cikin wai ba mu kyautata zato ba ne, amma dai muna faɗa cewa an ka ɗau mai horarwa a matsayin Kano Pillars, ɗaya daga cikin babban ƙungiya a Najeriya, me yasa ka ɗauke shi? Gashi dalilan da ya bayar ka ɗauke shi da irin waɗannan, kamar shawara ne mu muke bayarwa saboda abin ya tsari.
To dakon da yadda teburin nan ko kuma Malam Nura yake yi na gani in an ayyana mai horarwar a fito kuma a ce ga dalilai da ya gamsar har ma
Ga dalilan da aka yi, kamar yadda duk muke ji yanzu ka labarin Roberto De Zerbi, an faɗi dalilan da yasa aka ɗauke shi a Masar, shi ma ya fito da dalilan da yasa ya karɓi ƙungiyar. So irin wannan muke so mu gani. Amma dai fatan alheri za mu yi cewa Kano Pillars ta da ɗaukan horo, kuma kamar abin da muka faɗa cewa ba daidai ba ne, kaga an gyara cewa ka ce 'yan wasa kowa ya tafi sai ka kira a waya, ba a haka. Kaga mun gode cewa an gyara wannan kuskure ne muka faɗa, kuma gashi an gyara shi.
To, Malam Ashiru Gidan Tudu.
Eh to, gaskiya kusan dan abin da zan yi magana su Aliyu da Nura sun yi magana, amma abin da zan kalla shine kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Simba da ke ƙasar Tanzania jiya, wani abu da ta jerin masu horarwa tun daga mataki na farko har na ƙarshe an riga an fitar. Duk da wannan gaskiya wata matsala ce da take faruwa da yawa daga cikin ƙungiyoyinmu na arewacin Najeriya. Bari in kawo misali, kwana-kwanan nan Barau za ta dawo atisaye. Tun kafin lokacin aka faɗa da filin wasa wanda gasar mai daraja ta biyu za ta tunkara, wanda hukumomin da suke shirya gasar ma sun yi watsi da rahotannin da ke cewa za a fara gasar. To kaga wani shiri ne da ake tunkara tun da wuri, duk da dai muna da wata al'ada a ƙasar nan, in an ce za a fara gasa ba a fiya fara ta ba. Amma dai gaskiya wannan batu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars tun ran gini tun ran zane, tun kusan shekaru 2 zuwa 3 aka fara samun wannan matsalar, kuma daman tsalle ɗaya ake faɗawa rijiya, wajen fitowa za a daɗe gaskiya ba a fito ba. Sun yi masu horarwa waɗanda akwai sanda ana zuwa ma masu horarwa na ba irin su Jigunu, kawai zuwa aka ce an rushe su. To kaga duk irin waɗannan ba a fito da wannan rahoton, me yasa aka kore su, me yasa aka ɗauki waɗannan. Kuma wannan ita ce babban matsala. Yanzu ka zo kana samun matsala da board member na ƙungiyar, wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan, ciyaman ga abin da yake. To wannan gaskiya ba zai taimaki ƙungiyar ba. Fatan da ake shine waɗannan masu horarwa wanda kamar yadda ka kawo wasu bayanan sun ce ga waɗanda ake ta zawarci da sauransu, amma dai za mu jira mu gani a gobe zuwa nan da mako ɗaya ma za mu yi musu uzuri. Idan an fitar da sabon mai horarwa, to kaga a nan za ka ɗauka kai alƙalancin cewar yaya ƙungiyar za ta tafi. Amma dai gaskiya da an samu wancan tikitin da ƙungiyar ta yunkurin samu, to tun a nan za ka dinga alakanta cewar ga wanda ya kamata a ɗauka.
To, bari mu je ga sassanin ƙungiyar ƙwallon Enugu Rangers wanda suka samu nasarar lashe a gasar NPFL a kakar wasan da aka kammala ta. Ƙungiyar ita ma ta bayyana cewa a gobe za ta buɗe sansaninta na ɗaukan horo domin tunkarar ƙalubalen da ke gabanta, musamman ma wakilci daga Najeriya a gasar zakarin nahiyar Afirka mai daraja ta farko ta CAF Champions League, la'akari da su suka samu nasarar lashe gasar NPFL mai daraja ta farko. Ƙungiyar ma dai ta ƙara tabbatar da cewa ta riƙe 'yan wasanni guda 22 wanda ta yi aiki da su a kakar wasan da muka yi bankwana ta, inda sauran da ta ke gani kai tsaye sun gaza kuma ba su kammala cika sharaɗai gogewa da ƙwarewar ci gaba da aiki da ƙungiyar ba, to fa an sallame su, wasu ma dai kwantiragin su ne ya ƙare. 'Yan wasannin ne da aka riƙe tsakanin jerin waɗancan guda 22 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Enugu Rangers ta tabbatar, akwai ɗan wasa Japhet Opubo, akwai Dayton Ogundare, akwai Ikenna Stephen, akwai Joel Odo, akwai Kenneth Iboke, akwai wato Austin Oyemechi, akwai Philip Clement, akwai Ejike Ugochukwu, akwai Kalu Nweke, akwai Kenneth Chukwu Agu, akwai kuma Isaac Savio, sai kuma ɗan wasa Godwin Obaji. Sauran 'yan wasan da sun haɗa da Ifeanyi Onyebuchi, akwai Austin Opara, akwai Chidebere Nwobodo, akwai Chinemere Ogwaze, akwai Chidozie Okere, sai kuma Kazim Ogunleye, akwai Kingsley Maduforo, akwai Nazira Awalu ɗan asalin jihar Kano, akwai Rabiu Muhammad, sai kuma ɗan wasa Frank Uwu Miro. Waɗannan su ne jerin 'yan wasanni guda 22 wanda ƙungiyar ta tabbatar da cewa dai ta riƙe su a jerin gwanon sama da 'yan wasanni 35 ta yi musu rajista, suka kuma aiki da Enugu Rangers ɗin a kakar wasan da muka yi bankwana da shi kenan. A ƙungiyar ƙwallon kafan ta Enugu Rangers ta ƙara tabbatar da cewa sababbin 'yan wasan da ta ɗauka irin su Gerando Tekena, Evans Obonda, Anayo Obonna, Ekeson Okeri, Chimaobi Igwelo da kuma Somo Chukwu Nwabodo za su kasance tare da ƙungiyar a gobe a sassanin ɗaukan horonta domin ɗorawa a mataki na shiri na tunkarar gasar zakarin nahiyar Afirka mai daraja ta farko, CAF Champions League kenan.
To idan ka kalli ƙungiyar Enugu Rangers zuwa yanzu, zaka iya cewa yunkuri ne wanda ya zama mata dole ta ba don ba, saboda kaga kakar da ta wuce ta iya zama zakaran gwajin dafi, ta samu nasarar lashe Premier Najeriya. To kuma kaga wani yanayi ne da zaka ga cewar nahiyar Afirka kaga kalubalen zai ƙara karuwa da matsin lamba, dole za a ga za a cire kuma za a saka, ba don kuma ba saboda su ga sun iya samun, za su ga sun zama jakadu na gari. Babu shakka gaskiya wannan yunkuri ne mai kyau. Fatan shine ya kasance kamar yadda suke ta ƙoƙari sun farawa da wuri, sannan kuma baya ga fara da wuri, ɗaukar 'yan wasan da suka dace, la'akari da akwai ƙalubale sosai a CAF. Sannan kuma idan ka kalli yadda ita kanta gasar tamu ta gida Najeriya take tafiya, akan iya samun tsaiko wani lokacin, sai ka ga ƙungiya ta tafi tana wasan a nahiyar Afirka mai daraja ta ɗaya kuma mai daraja ta biyu, kuma ana ba ta tsaiko wajen jingine mata wasanni, wanda dai zuwa yanzu zaka iya ganin akwai kyakkyawan fatan samun sauye-sauye. Fatan shine duk wata ƙungiyar da za ta wakilci ƙasa Najeriya ta kasance jakadiya na gari, amma a matakin inganta kai babu shakka za ka iya cewa sun fara shirin da wuri, kuma haka ake buƙata a iya gani ga kowace ƙungiya matsuwar tana neman ta iya samun nasara, ba don koyo ba nasara gaskiya ba a kwance ake samun ta.
To kai tsaye a cikin 'yan wasannin da suka yanke wa kansu hukunci mai kyau na ƙin liƙewa sai sun fafata a matakin jihar Kano, ga matashin ɗan wasa Nazir Awal daga matakin jihar Kano, bayan lashe gasa a Rivers ya zo Enugu Rangers ya tafi da kofin, kuma yana daga cikin jerin 'yan wasanni guda 22 da ƙungiyar ta riƙe. Kaga a iya cewa ya yanke wa kansa shawara mai kyau ko kuma a wato biyayya da mashawartansa da ya yi, gashi kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu, laya kuma na kai rufi. Bai liƙe ba sai a matakin jihar Kano, lallai ya ma nesa ma da jihar Kano ya fara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United, gashi yanzu ya zama abun kwatance, ya zama abin duba ai koyi da shi na ƙin liƙewa da bai yi ba sai ya fafata a matakin jihar Kano. Ya je ya gwada a wani ɓangaren, ya samu nasarorin da waɗanda suka liƙe a jihar Kano ma dai ba samu ba, gashi kuma yana ci gaba da jin zaransa. Kuma abin alfahari ne ga jihar Kano a ce ga wani ɗan wasa ya yi back to back na cin gasar nahiyar Afirka, na wato gasar league din na ƙasa Najeriya, gashi zai wakilci nahiyar Afirka, duk da dai ba sabon abu ne, a Rivers din ma ya samu irin makamancin wannan tikiti, amma dai abin alfahari ne a ce ɗan jihar Kano ya ƙara samun wannan dama.
To wannan abin alfahari ne gaskiya, kuma shi a gurinsa ya zama abin koyi ga arewacin Najeriya ma. Gashi ya fita Ya tafi yankin kudu da muke gani cewa akwai wahala ka je wannan yanki, amma gashi kuma babban ƙungiya irin su Rivers ya je ya samu, kuma a 11n farko ka samu ka lashe wannan gasar. Yanzu ka dawo Enugu, Allah ya taimake ka ka lashe, sai mu ce kai ma yanzu a arewacin Najeriya ka zama abin da ake cewa legend ne a ƙwallon ƙafa. Dole tarihi ba zai manta da kai ba. In ana lissafo 'yan arewacin Najeriya da suka taka rawar gani a NPFL, dole ka sa Naziru Laja. Gaskiya ya yi ƙoƙari guda biyu, gashi zai ƙara tafiya ya wakilci ƙungiyarsa a Afirka. So kaga irin waɗannan shine abin da kwace-kwace nawa kuka kawo a nan wajen wanda za su yi ta cewa kullum 'yan Kano su so suke dole sai mutum ya yi Pillars. Mutum ba zai ɗaukar jakarsa kawai ya shiga kudu ya ce ya je neman ƙungiya ba. Wannan yana nasa da gaskiya rashin haƙuri. Rashin haƙuri yana taka rawa irin wannan. Amma gashi yanzu Naziru abin da ya haifar, kuma na faɗa cewa ya zama abin koyi. Duk wanda kake so ka samu wani abu, ka kalli Naziru, cewa da baka san ina Naziru yake ba, kawai sai ka ji shi a can. Gashi yanzu ya samu nasarori har guda wanda da yana Pillars ɗin ma, Sadiq, ba na tunanin cewa zai samu wannan nasarorin.
To, ga dai gobe Rangers ɗin za su dawo sansanin ɗaukar horo kamar yadda Pillars ma dai a gobe za su dawo. Sun kuma ayyana 'yan wasanni guda 22 da suka riƙe. A kana ma dai sababbin 'yan wasannin su duka ana sa rai za su kasance a sansanin ɗaukar horon da ƙungiyar za ta buɗe a wayewar safiyar gobe Talata.
To gaskiya Enugu Rangers suna da abin da ake cewa standard, suna da gaskiya ƙarfi, kuma waɗannan 'yan wasanni guda 22 ga kuma sababbin fuskoki da gobe za su haɗu da su, waɗannan 20 ɗin da suka tabbatar sun 22 sun riƙe.
22.
To gaskiya wani abu ne, duk da dai na ga yanzu suna neman sabunta ko siyan tikitin wata ƙungiya ta mata, wadda kaga yana ɗaya daga cikin dokar ita CAF, in za ka buga waccan gasa sai kana da ƙungiya ta mata. To sai ka dawo ka tambaya, yaya ƙungiyanmu da suke neman tikitin fafata a Continental, shin sun fara wannan shirin? Ba fa a shiri gaskiya lokaci ɗaya kuma ka samu irin nasarar da kake buƙata. Fatan dai da muke yi irin waɗannan ƙungiyoyin, kuma ni yanzu ba abin da na mai da hankali a kai shine a fara gasar Premier ta Najeriya mai daraja ta farko da wuri kamar yadda suka sa, shine zai taimaki gaskiya ƙungiyoyinmu guda huɗu na Najeriya. Duk da dai ba lallai su wani nisan a zo a gani ba, amma dai gaskiya za mu sa ran koya idan suka yi, kaga watakila wani abu ne ga Najeriya, ko kuma wata dama ce ma idan an samu ƙarin wani tikitin da za a iya samu daga matakin nahiyar Afirka, wannan shi muke buƙata. Amma dai gaskiya Enugu Rangers na yadda da kamun ludayinsu da kuma yadda suke fitar da bayanai, kamar maganar Aliyu, to kaga ta ɗazu za ta dawo, shine kana nan jihar Kano amma Enugu ba ta ma nisan sauƙin samun bayani ba. Yanzu sai ka samu, yanzu za a yi wasa tsakanin Enugu Rangers da Kano Pillars, idan za mu sa hoto na a social ko kuma a kafata ta yaɗa Guarantee ta, ba zan samu hoto da wuri a kafar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ba, amma da ka je Enugu Rangers za ka yi saurin samu. To kaga wannan abun shi za a zo a ƙara inganta, kullum sai ka tafi da zamani sai kaga kayi abu mai kyau. Gaskiya wannan fitar da rahoto, na tabbata ba yanda za a gobe zuwa jibi ka ji ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta fito ta ce mun riƙe 'yan wasanni kaza, ga kuma adadin waɗanda muka ɗauka. Ko za a yi haka, gaskiya sai lokaci ya ƙure.
To kimanin mintuna 15 suka rage mana cikin sa'a gudan da aka ware wannan shiri na wasanni kai tsaye tare da ni Abubakar Sadiku da kuma abokan aiki da ke dafawa a matakin fashin baki tare da sharhi. Kai tsaye akwai damar ganin yadda muke gabatar da wannan shiri a kafar sada zumunta na Facebook a Lalaba Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba. Za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye tare da a malaman fashin bakin namu. Za mu dangana ga nahiyar Turai mu kalli labari guda daga sansanin ƙungiyar Olympic Marseille mai fafatawa gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, kafin mu je ga fagen zawarcin 'yan wasanni, mu kuma buɗe layukan wayoyinmu a gaba ta ƙarshe da karanto saƙonni na ƙashin kai da masu sauraro suke turo mana. Roberto De Zerbi, sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille daga gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, ya bayyana a aniyar da ya sa a gaba wajen ganin kawo ƙarshen mamaye gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi a sabon kakar wasan da ake harin shiga na shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Bayan bayyana raba garin sa da ƙungiyar ƙwallon ta Brighton daga gasar Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyoyi da dama dai sun nuna sha'awar ganin sun ɗauki Roberto De Zerbi biyo bayan namijin ƙoƙarin da yi a tsohuwar ƙungiyar Shakhtar Donetsk daga ƙasar Ukraine da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a ƙasar Ingila. A kai tsaye dai haƙa ba ta cimma ruwan ƙungiyoyin da ke yunƙurin ganin sun ɗauke shi ba, kuma Olympique Marseille suka samu nasarar cimma matsaya tare da tabbatar da shi a matsayin sabon mai horas da su da zai jagoranci ƙungiyar a sabon kakar wasan da ake harin shiga.
Kakar wasan da ta shuɗe dai ba kakar wasa ba ce mai daɗin gaske ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympique Marseille, inda daga farkonta zuwa ta suka yi masu horarwa kimanin guda uku. Akwai Marcelino, wanda shine ya fara horar da ƙungiyar kafin a cika wandonsa da iska, sai kuma tsohon ɗan wasan ƙasar Italiya da kuma ƙungiyar ƙwallon ta AC Milan, Gennaro Gattuso, ya zo a mataki na biyu, shi ma dai bai taka rawar gani ba, hukumomin ƙungiyar suka raba gari da shi. Akwai Jean-Louis Gasset, wanda ya fara horas da tawagar ƙasar Afirka a gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda kuma da shi ƙungiyar ta kammala gasar Ligue 1 da sauran gasanni da ta jagoranta, musamman ma a matakin nahiyar Turai. To babban ƙalubale da ke a wato tunkarar Roberto De Zerbi shine dawo da martabar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympique Marseille a cikin jerin manyan ƙungiyoyi da za su goga kafaɗa da kafaɗa da irin su Paris Saint-Germain, AS Monaco da sauransu wajen ganin sun kammala a mataki mai kyau a sabon kakar wasa mai zuwa. Kuma babban ƙalubale shine samun gurbi a gasar zakarar nahiyar Turai mai daraja ta farko ko kuma mai daraja ta biyu, da kuma yunƙurin an yi kokawar cin gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ta Olympique Marseille da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain. Ya bayyana cewa babban kishin da zai sa a zukatan 'yan wasanninsa shine daidaito da yake son ƙungiyar Marseille ta zo daidai da ƙungiyar ƙwallon ta Paris Saint-Germain, wanda ya ce shine batu na farko, duk da cewa ƙungiyar ta Marseille ta kammala a mataki na bakwai a kakar wasan da shuri a gasar Ligue 1, kuma ba za su samu gurbi ko da guda ba a gasanni guda uku da ake murza leda a nahiyar Turai. Amma dai ya ce sauƙi ne ga ƙungiyar domin ganin sun mai da hankali a gasar Ligue 1 ɗin wajen ganin sun kawo ƙungiyar ƙwallon ta Paris Saint-Germain tsaiko, da kuma yunƙurin ganin a ƙarshen kakar wasa sabuwa da ake harin shiga, Marseille ɗin ta kammala a mataki na ɗaya.
Ita wato Sadiq, gaskiya idan ka kalli Roberto De Zerbi, mai koyarwa ne wanda yana samar da abubuwan da ake buƙata a ƙwallon ƙafa. Idan ka kalli daga lokacin da ya ja ragamar Brighton daga hannun wato mai gidan shi Graham Potter, zaka ga ya ci gaba ya ɗora daga inda aka tsaya har sai da Brighton ta zama gagara ba ga kowace ƙungiya inda babba ce a gasar Premier. Sannan in ka koma ka kalli Ligue 1, gaskiya Ligue 1 kusan zaka ce gasa ce wadda kusan ta yi bacci da yawa. Paris Saint-Germain gabaki ɗaya ta mamaye gasar, wanda da in kana kamun Paris Saint-Germain su za ga su Bordeaux ne suke iya yin wani abu, Olympique Lyonnais, irin su Lille, amma zuwa yanzu aka iya cewar gaskiya su ma rawar da suke taka ba wata ta ku zo gani ba. Monaco ita ma duk da tana da tarihi a gasar, ita ma zuwa yanzu aka iya cewa abun baya musu yadda suke so. To kuma za ga ƙarancin kuɗi da kuma tattalin arziki na ƙungiyoyin, in ka ɗauki Paris Saint-Germain, kusan za ka iya cewa akwai tazara mai nisan gaske tsakaninsu da ƙungiyoyin. Gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suke iya samun matsaloli da kuma koma baya ga yanayin muradin su.
Malam Nura, a gurguje kafin mu je ga fagen zawarcin 'yan
To ni ina ganin cewa gaskiya De Zerbi kamar zai kawo canji a gasar Ligue 1 bana, musamman ma fitar manya-manyan wasa na ƙarshe shine Kylian Mbappe da ya fita daga Paris Saint-Germain. Wannan zai taimaka gaskiya kawo abin da ake cewa competition yanzu a gasar. Inda in ka duba yawanci Paris Saint-Germain ɗin duk wasannin da ba ma Mbappe ɗin sukan ɗan sha wuya wajen samun nasara. So yanzu ga kamar AS Monaco, ga Olympique Lyon wanda mai horaswa ya zo ya bada mamaki a ƙungiyar. So zuwan De Zerbi shi ma na gaskiya ina ganin cewa Olympique Marseille za ta yi abin ku zo ku gani gaskiya.
To, Ashir Gidan Tudu.
Eh to gaskiya kalamansa sun ja hankali na, amma gogayya ko kuma kawo wa PSG tseko gaskiya a irin shekara ta farko bana ganin abu ne mai sauƙi, duba da yanayin mamayewa gaba ɗaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta wa gasar gabaki ɗaya. Wannan gaskiya bana ganin a yanayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympique Marseille wanda ta karkare a irin mataki na bakwai, duk da mai horarwa ne mai gogewa wanda inda ce yayi zai mai da hankali wajen koya wa 'yan wasa bal da kuma haɗa tim ɗin, wannan za ka yarda da shi saboda gaskiya ya yi a Brighton an gani. Amma dai gaskiya kawo wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tseko a lokaci ɗaya ba abu ne gaskiya mai sauƙi ba, kamar ka je gasar Bundesliga ne lokaci ɗaya, wanda wannan Alonso ya yi shi ma za mu jira mu gani, za mu ƙara mai lokaci. Shin sabuwar kaka, musamman yadda Bayern Munich ɗin take shirye-shirye, zai iya kawo mata tseko kamar yadda a shekarar nan ta gabata? Za mu jira mu gani. Sabon mai horarwa ya ce zai zo gasar Premier lokaci ɗaya su Pep Guardiola ya kawo ƙarshen su, gaskiya abu ne mai matuƙar wahala.
To daga fage na ƙarshe, fagen zawarcin 'yan wasanni, kafin buɗe layukan wayoyinmu za mu fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, inda tsohon ɗan wasan ta Zlatan Ibrahimovic ɗan asalin ƙasar Sweden ya bayyana cewa AC Milan sun fita daga zawarcin ɗan wasa Joshua Zirkzee, wanda da fara suka fara zawarcin sa kafin kuma Manchester United su shigo su karkatar da tunanin ɗan wasan, a wato inda tunaninsa ya bar filin wasa na San Siro zuwa filin wasa na Old Trafford.
Nan ma da yawa ke Olise, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich mai shekaru 22 daga Crystal Palace, wanda ya rattaba kwantiragin shekaru 5, ya bayyana dalilin da ya sa ya ƙi aminta da zawarci da yake samu daga ƙungiyoyin da suke fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce tunani da kuma tsarin da ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich ta zo masa da shi shine kai tsaye ya sa ya karkatar da tunaninsa ya ƙi aminta da zawarcin da ya samu daga wasu tsirarin ƙungiyoyi da ke fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce shi mutum ne mai tunkarar ƙalubale, kuma ƙalubalen shine ya sa kai tsaye aminta ya kasance sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da zai ci gaba da murza leda a filin wasa na Allianz Arena. To, Fabrizio Romano ya wallafa wannan labari da ke cewa a tsohon ɗan wasan Manchester United, tsohon mai horar da ƙungiyar PSV Eindhoven, Ruud van Nistelrooy zai kasance a birnin Manchester a wannan rana domin rattaba sabon kwantiragi na kasancewa mataimakin mai horaswa ga Erik ten Hag a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rene Hake na daga cikin wanda ma dai zai bi sauran Ruud van Nistelrooy na ajiye aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Go Ahead Eagles zuwa filin wasa na Old Trafford a matsayin mataimaki ga mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester, Erik ten Hag. A iya cewa dai duka masu horar uku sun kasance 'yan ƙasa guda wanda za su gaba da jan akalar horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester, inda kwantiragin shekara 2 za a danƙa wa Ruud van Nistelrooy da Rene Hake a matsayinsu na sababbin mataimaka ga Erik ten Hag. Nan ma dai an ƙara bayyana yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona da Manchester United akan ɗan wasa Donny van de Beek, wanda tun zuwansa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United bai samu damar wakiltar ƙungiyar mako bayan mako ba, babu wata gudunmawa kuma na wato a zo a gani da ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester. Zai dai kasance sabon ɗan wasan Girona, Girona da ta samu gurbi a gasar zakarar nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. A euro 500,000 shine kuɗin da Girona za su dangana ga baiwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester. Amma dai akwai adadin wasannin da idan har ɗan wasa Donny van de Beek ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, to fa Manchester za su iya samun kuɗi ladan gaban euro miliyan 4 zuwa euro miliyan 5. Kana ma dai idan ya samu wasu nasarori a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, to fa Manchester za su samu tagomashin kusan euro miliyan 10 zuwa euro miliyan 15 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. To nan ma dai Fabian Ruiz, ɗan wasa da ke sansanin a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya a gasar cin kofin nahiyar Turai a ƙasar Jamus, ya bayyana cewa bai da shawarar raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain, zai kuma ci gaba da jagorantar ƙungiyar a sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, kamar da Fabrizio Romano ya wallafa wannan ci gaba. Nan ma dai hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun shiga zawarcin ɗan wasa Dan Bentley, mai tsaron raga ne da yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon kafa Wolverhampton Wanderers, a matsayin wanda za su kawo shi ya mayar gurbin Aaron Ramsdale, Ramsdale ɗin da ake sa rai zai iya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kafin fara sabon kakar wasa mai zuwa. Jaridar The Athletic ita ta wallafa wannan labari da ke cewa ƙungiyar ta Arsenal na yunƙurin ganin ta buɗe tattaunawa da dillalin Dan Bentley domin kasancewa guda daga cikin masu ragansu a filin wasa na The Emirates. To mu je ga wato labari na gaba da ke cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta bayyana cewa dai ba za ta yi aiki da ɗan wasa Casemiro ba a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasa. Duk da cewa dai Casemiro ya yi waya ta wayar tarho baka da baka da Erik ten Hag, ya kuma bayyana masa aniyarsa na ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma dai hukumomin ƙungiyar na ganin raba gari da shi da kuma kawo sabon jini shine mafi a'ala, kuma sun bayyana cewa tayi da ɗan wasan yake samu daga ƙungiyoyi da suka fito da ƙasar Saudiya sun ba wa ɗan wasan shawara ya fara nazari akan wancan tayi domin ganin ya lalubi sabon ƙungiya a kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Kwantiragin Casemiro dai zai ƙare ƙarshen kakar wasan shekarar 2026 a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To nan ma dai jaridar Marca daga ƙasar Sifaniya ta wallafa wannan labari da ke cewa sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ta Fenerbahce, Jose Mourinho, na son ganin ya yi aiki da ɗan wasan Ansu Fati a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Fenerbahce mai fafatawa a gasar League ɗin ƙasar Turkiya. Fenerbahce dai ƙungiya ce daga a manya da suka fito daga ƙasar ta Turkiya, kuma Jose Mourinho shine sabon mai horar da ita. A gefe guda Ansu Fati ya shafe kakar wasan da shuɗe a mataki na aro a filin wasa na Amex mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, kuma ana sa rai Ansu Fati baya daga cikin 'yan wasannin da sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Barcelona, Hansi Flick, zai aiki da su a sabon kakar wasan da ake harin shiga. To bayan shekaru 5 ma dai da ɗan wasa mai tsaraga Adrian ya shafe A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kwantiraginsa ya ƙare, ya kuma raba gari da ƙungiyar ta Liverpool, inda ya rattaba sabon kwantiragi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. To mu je ga labari na gaba da ke cewa ƙungiyoyi da dama da gasar League ɗin ƙasar Saudiya na zawarcin tsohon mai tsaron raga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, a wato ɗan wasa David De Gea. Rudy Galetti ya wallafa wannan ci gaba a shafukan sada zumunta, wanda ya ce Al-Shabab, guda daga cikin ƙungiyoyin da ke fafatawa a gasar League ɗin ƙasar Saudiya, ita ke sha'awa ganin ta ɗauki David De Gea a matsayin sabon mai horas, a wato sabon mai tsaron ragar ƙungiyar. To Fabrizio Romano ma dai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya wallafa wannan labari akan ɗan wasa Jacob Kiwior. Jacob Kiwior na daga cikin jerin 'yan wasanni da ka iya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma hukumomin a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na yunƙurin su cefana da ɗan wasa Jacob ɗan asalin ƙasar Poland domin buɗe ƙofar kawo ɗan wasa Riccardo Calafiori a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ɗan asalin ƙasar Italiya. Waɗannan dai su ne manyan labaru da muka zaƙulo masu sauraronmu daga fagen cinikayyar 'yan wasanni. To layukan namu dai na ta kaɗawa, bari mu ji waye akan layi mai shigowa na farko. 08108824966. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar Sadiq, barkan ku da aiki.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
Sunana Abdullahi Tawar, na kira waya daga Katanga, ƙaramar hukumar Kura.
To Malam Audu, muna tare da kai.
To ƙwarai da gaskiya Abubakar Sadiq, yau gaskiya jiya zan yi da kuma jinjinawa gaskiya bisa labarin wasanni da kake kawowa, kuma zan iya cewa abu ne ake yin sa gaskiya a cikin basira.
Na'am.
Fatan mu da shine Ubangiji Allah ya kara muku lafiya kama labarai kuma a dangane da Euro da ake bugawa.
Na'am.
Ina yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Spain Allah ya su ɗauki kofi. Abdullahi Tawar, ka tashi lafiya.
To muna godiya Malam Audu da wannan yabo da kai mana. Mu ma dai gaba shi da za a ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da ɗorawa dangane da yunƙurin da muke wajen ganin mun kawo sahihan labarai a koda yaushe. Salamu alaikum. Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar Sadiq da abokan aiki, fatan alkhairi.
To muna godiya, a gurguje waye akan layi?
Ko ina ko kiriya na madari.
To muna tare da kai dan da Koki.
Kwarai da gaske, dangane da gasar Euro da ake bugawa.
Na'am.
Duka ne sun sauke ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma ina fatan tawaga ta ƙasar Faransa ta samu damar lashe wannan gasa.
Na'am.
Ina za a yi final tsakanin Faransa da ƙasar Ingila.
Na'am.
Za ku da
To muna godiya Malam Isu Kolina Koki. 08108824966 shine layin da za a shigo kai tsaye cikin wannan shiri. Akwai layin da za a turo sako ma dai, na san saƙonin na ta dira. Salamu alaikum. Na ga wannan layin yana ɗan nema ya ɗan ba mu tutsu a kai tsaye. A bari mu je ga sakonnin da masu sauraro suke turowa. Wannan cewa ya fatan alkhairi, gaskiya Pillars da matsala, sako daga Adamu Jikan Baba Darma. Kai ya aka kasan da matsala. Wannan ya ce salamu Abubakar Sadiq, fatan alkhairi daga Bashir Sosa so na Jambulo, muna godiya. Wannan ma ya ce assalamu alaikum Oga Abubakar, barka da haka, labarai sun yi daɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. A saƙo daga to wannan dai na dai ga dai a kwashe a tofa abinda dai ya turo kenan, muna godiya. Wannan ma dai saƙo ne na fatan alkhairi daga Sarki Dadi so na Jan Bulo, muna matuƙar godiya. Wannan cewa ya wasannin da aka shirya wato Super Four don taya ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɗan Madan Shining Star a murnar bikinsa yau Litinin a FC Hand Some Boys a Tsalle versus AA Professional Zainawa da misalin ƙarfe 4. Gobe Talata ma dai akwai wasa, to a jira na gobe Talatan. Ga dai na yau an faɗa, Coach Ahmad Ɗan Madangu, muna matuƙar godiya. Jogana World Football Association Premier League 2024 mako na 10, ranar Juma'a an fafata wasa, Arab Side na da 3, a Kadewa United na da 2. A ranar Asabar Ɗan Zaki United na da 5, Dausayi United na da 1. Ranar Lahadi Survival Dausayi na da 2, Superstar Ɗan Zaki na nema daga Injiniya Honorable Ishaq Mai Walda Jogana. Muna matuƙar godiya, Allah ya bar zumunci. Malam Ashir, gare ka.
To saƙonnin ne suna da tarin yawa, sai dai mu karanto suna irin su Abba ma'aikacin Karota da kuma Zarhaddini Zolo, har ma da Tijjani Jabi Jigawa, Fat Lamfar Tsamiyar Kara.
Dabi ba Dabi ba.
To Dabi, ai ka san wani saƙon ne Gaskiya ne, sai a turo ma tun da kai kana nan.
Yadda ake rubutuwa na.
To akwai irin su Isa Pogba da kuma irin su Haruna Mexico, duk sun turo da sako, da Sulon Abdullahi Nazifi Idris Mararraba Duk mun ga sakonnin su, muna godiya jama'a. Assalamu alaikum.
To Malam Aliyu, a gurguje.
To san dai Sadiq, sai dai ne wa waɗanda suka turo sakonnin fatan alkhairi, la'akari da na'urar ɗaukar sakonnin nawa ba ta tare da ni a
To ni sai dai amfani da wannan dama, akwai wanda aka ɗaɗɗaura aure jiya irin su Mubashiru, su Ibrahim Alanso, su Jamilu, duk mai musu fatan alheri, su Ibrahim Birema Kurna Farin Bene, duk muna muku fatan alheri jama'a. Salamu alaikum.
To masu sauraro, mun cinye kimanin sa'a guda da aka ware wannan shiri na labarin wasanni. Fatan dai kun ji daɗin kasancewa da mu na tsawon sa'a guda. Sabon shirin na nan tafi a gobe Talata da misalin ƙarfe 11. A madadin ni Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Masu sauraro, mun bar ku lafiya.